Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Hamidun majidun. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله بدءا وختما. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والحمد لله سبحانه وتعالى على التوفيق. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله البررة المطهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وسائر الأمة أجمعين إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد, wannan karatu namu na yau na tarihi wanda muke yin hutun tafsirin azumi wanda aka ɗau tsawon kwana 25 ana gudanarwa, majalisi 24. Godiya ta tabbata ga Allah bisa wannan ni'ima. Muna ƙara roƙon Ubangiji cikin arzikin da ya ƙara mana, ya yarda yadda muka ga fara wannan babban aiki ya nuna mana ƙarewarsa, ya yarda cikin ikonsa ya mana suturar buɗi zuwa ga dace da rubuta duk abin da zai kai mu ga yardarsa, ya kautar da mu gaburan duk abin da zai kai mu ga kishiyar haka. Allah ta'ala muna gode ma, muna ƙara gode ma. Ina hadiyar wannan majalisi, ina nufin gaba ɗayan zaman da muka yi ga ruhin shahidanmu waɗanda azzalumai suka karkashe tun daga kan ashahidul masmumul awwal har zuwa kan ashahidul masmum asani Sayyidi Ali al-Khawwas, da waɗanda suka biyo bayansa daga waɗanda aka dinga karkashewa a cikinmu ba da haƙi ba. Muna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu da muka ragu, Allah ka zama garkuwarmu. Muna kamun ƙafa da ma'aiki da wannan watan da littafin da aka saukar ciki. Masu neman cutar da mu, Allah ka mai da cutar kansu. Allah kai ne shaida, ba wanda muka sa a ranmu, ba wanda muke wa mummunan ƙudiri a ranmu, ba wanda harkarsa ta dame mu. Allah kai ne shaida, ka san haka zuciyarmu take. Ya Allah, duk wanda lamarinmu ya dame su suke kulli kanmu, ka nuna musu gazawarsu, ka sa baƙin cikinmu ya zama dalilin halakarsu. Waɗanda suka yi dundumu, kamar da jiya na faɗa, ina maimaita, har daga cikin na ƙarawa da gidajen rediyo da suka yi ta dabdalar ɗaukar karatu, da masu kyamarori da suke ɗauka, da 'yan agaji. Ya kuma na ƙara har da baƙi waɗanda suka zo daga garuruwa. Ina riskar da marasa lafiyarmu, musamman waɗanda suke a cikin wannan tafiya. Akwai waɗanda ma yanzu ba su samu zuwa ba saboda jiya, kamar Malam Ibrahim, Allah ya ba shi lafiya.
Da kuma waɗanda suka yi ta hidindimu wanda jiya na ambata, to duk muna shigar da su. Muna jumla gaba ɗaya, muna tawassuli da duk wanda yake gunnan, Allah kai masa tukuici da biyan bukatun sana alkhairi. Allah, muna kamun kafa da girman manzanka sallallahu alaihi wasallam, ka sa yadda muka haɗu a wannan gu cikin farin ciki, mu haɗu a gaban manzan Allah cikin jannatul firdausi fi darajati allati la darajata fawqaha ma'a alladhina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Walhamdulillah ala tawfiq. Jama'a, ga bantan da na shatawa muqaddimar Jawful Fara wanda nake gaya muku jiya cewa a nukudodin da na fitar ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk wannan jan biran da kuke gani to maudu'ai ne da zan tattauna. Duk waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu maudu'ai ne. Za a ga shafi 6 da rabin shafi. Kun ga na ɗaya, kun ga na biyu, kun ga na uku, kun ga na huɗu, kun ga na biyar, kun ga na shida. To rabin ma ya kusa kaiwa ƙarshe. Bakwai za a ce a gaskiyar magana. Kuma iya wanda na yi a takarda wanda na fitar kafin fara rubutu bayan muraji'ar maudu'ai. Amma a nan waɗanda na tauna wasu babu a nan, daga su man da za a rubuta to sai takardun su ƙaru. Wannan kawai maudu'ai ne da zan tauna a muƙaddimar littafin, saboda haka al'amarin ba ƙarami ba ne. Nas'alullah an yuwaffiqana wa an yu'inana. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, la hawla wa la quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, za mu ɗora da karatu inda muka tsaya. Jiya mun kwana wajen bayanin Sam'ani. Ai maganar Sam'ani na ganin za mu batta ka. Mu ce ta mu tafi kawai cikin maganar Ibn Abbas akan mas'alar a cewa baya neman ilimi gun imami sai dai jayayya da shi. Tsakaninsa da imami gyara ma yake mai. Malaminsa shine Sayyidina Umar. To ita za mu tauna yanzu. Amma an kawo Ibn Abbas ne yufaddilu ilma Umar ala ilmi Ali radiyallahu anhu. Wannan magana da Harrani cewa Ibn Abbas ya fifita ilimin Sayyidina Umar kan Sayyidina Ali, Allah yarda da su. Fa hadha alqawlu naqalahu al-Harrani an ad-Darimi. To ita wannan magana, wannan kuma da tudu yau za ku ga takardu da yawa. Eh, gaba ɗaya na zo da littafin ya samu albarka. Wadda tarin da ake nan jawhul muqaddimar Jawful Farati. Eh, hadarin sani. To ka gani gashi ma malamai sar ashe kalmar katankuwan ma har na sa ta a bakan damiya. Kuma shanin Allah da na zo gun karatu sai ta bata. Har na zo na fassara kalmar da wata kalma. Kuma sadda na tuno din ma ban kuma tuna ma ashe tsohon kirari na akwai ta ce. Kaga ba kowa ne tambaye ni me katankuwa ba. Hadarin sani Muhammadu, katankuwar asirai, ma'ana jawful farata asirai. Haka yake, katankuwar asirai, ai jawful farata asiran Allah. Hadarin sani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me ke ta sha makai ya zarce makarai ya je ga babba alara ya tadda babban sarki ya mai ganin kasaita mu gaida manzon Allah dan Abdu bawan Allah. Na alwali mai kaskali mai buke mai kwalkwali mai ƙasa-ƙasa mai tambari da wanda bai ji bai bari barrin ma'aiki adali alkausara tafkin ka ce ƙasa ta tsage wanda farko zai fito zatin ka ne. Kalmar ka Musa ya faɗa da aka yi gane da shi domin ka ne Ka'aba ta san alkadari domin ka ne ba danka da ba danka ba sammai da ƙasai danka ne an yadda ko an faɗare farkon su kai ƙarshen su kai duk masana bai ɗaya sun tabbata wannan haka ne.
Hasken ka shi ya ɗauki haske na tajallin samuwa kumfai mai duban isa take hawa hawa ya cika cikin hijabin kudura fa'alu mai kudura cikin aiki. A nan ne rarraba huɗu huɗu ya fidda kasan farko cikin huɗu ya raba sau huɗu kan hudun ne farko ya yi mata madadi sai ga halittu na fita yadda ya so ba adadi, sammai bakwai, ƙasai bakwai, kogi bakwai, kwana bakwai, rana da taurari, wata. Ga shi nan dai. To jama'a, wani abu da yake hannuna, muqaddimar Jawabul Farida da aka karanta kwana majalisi 23, wannan ita ce ta yau da za mu, ita ce ta 24. Jumlar su ne nan da rijiyoyin ciki da al'amuran da aka ikhtisari iri-iri. To jama'a, wannan kalma da Harrani ya ciro ta ne a gurin Darimi, ita kalmar Darimi mai Sunan Annasibi, kama na qalahu ghayruhu mimman lam yudriku anna ad-Darimi min shiddati nasbihi qad tahawwara wa tanaqada fi kalamihi kattali. Da wani Darimi da wani shi Harrani, daga waɗanda suka ciro wannan maganar a sauran littafai da duk kuka ganta a littafai, to daga nan daga Darimi suka cire ta. Za ku ganta a tarajimu sun sassaka, musamman masu masu'ar abin nan tarihin sahabbai, za ku ganta sun sa. To ku sani cewa inda duk kuka ganta ga daga inda ta fito, ta fito ne daga Sunanu na Darimi, tafarrada biha, duk wanda ya cire ta daga shi ne. To kuma ba su kula ba suka dinga cirarta suna sawa a masu'at cewa ya tufka ya warware a gaba da baya. Yanzu za mu fara da tufkar da ya warware a gaba. To ina sharhantar ta gaban, na ga lokacin ya kai, takaddun sun kai gayar da lokacin ba zai ɗaukin ƙara shi gaba da rubutun ba, saboda tanaƙudi biyu yayi, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa a jone da wannan kalmar wadda yayi suka dinga ɗaukar ta suna yaɗawa. To ɗaya kuma tana bayanta da ‘yan lambobi kaɗan, bai fi lamba 8 ba tsakani, in ma ya kai, ban jin ya kai. A ƙalafin raƙamil 166, ya faɗa shi Darimi kenan a lamba ta 166 cikin muƙaddimarsa, a muƙaddimatu sunanihi, annabna Abbasin kana idza lam yajid al-amra fi al-Qur'an akhbara bima fi al-hadith. Ibn Abbas idan bai samu abu a cikin Alqur'ani ba, yakan cire shi daga hadisi. Wa in lam yajid fil hadith, in bai samu ba hadisi, afta bi qawli Abi Bakr wa Umar, sai fatawa da magana Abubakar da Umar. Haka za qala huna, a nan haka ya ce. Wannan ita ce lafazin. In ya samu a Qur'ani ya fatawa da shi, ya hukunci da shi. In babu a sunna ya ɗauka, in ya samu a sunna ya yi, in babu shikenan sai ya ɗauki magana Abubakar da Umar. Shine tsarinsa an ji Darimi. Eh, to walakinahu zakara qabla haza, tanaqudin da yayi shine kafin wannan maganar ya ambaci cewa annabna Abbasin naha anil fatwa illa bil kitabi was sunna. Ya faɗa cewa Ibn Abbas ya na yin wata fatawa sai da Alƙur'ani ko da sunna, au ra'ayin lahu aslun fihima, ko ra'ayi da yake da asali a Alƙur'ani da sunna. Wa man khalafa zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda duk yayi fatawa ba da Qur'ani ba, ba da hadisi ba, ba da ra'ayin da ya samu asali a cikin su ba, to abin duk da ya same shi shi ya jiyo. Eh, shine to magana ta ke wancan lambar. Eh, ta ba ga kuma nassin maganar a lamba ta 158 a nan yayin wannan magana. Kenan ma ashe eh haka ne, zai zama lamba 8 tsakani, nan 166, can 158. Kun ga bayan yin waccan magana da lamba 8 ya zo yi wannan cewa tsarin fatawa Ibn Abbas Alƙur'ani sunna magana Sayyidina Abubakar da Umar a 166.
A can 158 ya ce tsarin fatawa Ibn Abbas ya ce ba ma shi ba, duk ma mai fatawa ga tsarin fatawa. Alƙur'ani, sunna, ra'ayin da ya dace da su. Kaga ba magana ayyana shakhsiya. Haka ne? Ra'ayin da ya dace da su shine yake bin su, ba shakhsiya ba. Ashe idan ta tabbata maganar su cewa in bai samu alƙur'ani ba sunna, in bai samu ba sunna halifofi biyu, to kenan ya saba wa waccan ka'idar da ya faɗa. Cewa ba maganar la'akari yake da abin da yake da asali a ciki ba, yana la'akari da shasiya. To kenan qad amara nasa bil birri wa nasiya nafsahu. Wanda ya faɗi wannan akan Ibnu Abbas za mu ce yayi su'ul adab. In kuma ya zama da waccan fatawar da ya bayar yake aiki, to wannan magana ta zama tanaqud, ta zama mai kenan, ta zama ƙarya, dan ba za ta haɗu ba. Cewa bayan Qur'ani, sunna, abu da ke bin wannan ijtihadi daga cikin su, ba maganar ba wani mutum mai lamba bayan nan, lamba ta ƙare. Allah sa kuna ganewa. In Qur'ani ya zama ba magana, sunna ya zama ba magana, to ba wata lamba a waccan koyarwar ta lamba 185 da 55, ba wata lamba da 55, ba wata lamba sai abin da ya dace da su kawai shine lamba mai bi. Amma 156 sai ya ce a'a, Qur'ani, sunna, Abubakar, Umar, lamba ta zo ko bata zo ba? Kaga su ma maganganunsu sun zama nassi mai zaman kansa. An samu tanakudi ko ba a samu ba? Ko Ibn Abbas zama baya aiki da koyarwar da yake, wal iyazu billah, a'azahu Allahu ajarahu, ko kuma ya zama wannan maganar kuta ce akai mai. Allah ya sa kun fahimci wannan. Ga yadda lafazin yake daga Abi Lubaba daga Ibn Abbas annahu qala, Ibn Abbas ya ce, man ahdasa ra'ayan laysa fi kitabillah, duk wanda ya kirkiri wani ra'ayi da babu a littafin Allah, walam tamdi bihi sunnatu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunnar manzo Allah bata gudana akan wannan ra'ayi ba, lam yadri ma huwa minhu idza laqiya Allah azza wa jalla. Wannan ma'ana shine duk abin da ya same shi shi ya jiyo, abin duk da Allah ya yi masa to shi ya jawo kansa. Haka Ibn Abbas yake cewa a lamba ta 158. Aka tafi lamba 166 aka ce a'a, ya ce in babu a littafin Allah, babu a littafin annabin Allah, to akwai wasu lambobi kuma sai in babu a su sannan a ijtihadi. Amma in sun yi magana to ita ma nassi ce. Ya tufka ya warware ko bai tufka ba? Amma shi ba Ibn Abbas ne tufka ba ya warware, Darimi ne, Darimi ne. Wannan ita ce maganar Ibn Abbas, duk da ba bibiyarta ne ba, amma ita waƙi yake ƙarfafa. Waccan nasibanci ne. Duk mutumin da zaka je na magana halifofi ya dinga tsayawa kan biyun nan ko kan ukun nan, nasibi ne. Da ka'ida dai a gunmu an yadda cewa arba'a ne al-khulafa'ur rashidun, an ittifaqin, an ijma'in huɗu ne. To za ku dinga ganin munafincin lissafa uku a tsaya, ba ku gani a littafai daga uku a tsaya, ko an yi abu kaza da annabi da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, sai kaga an tsaya. Duk wanda kaga yana kawo wannan a littafin sa, ka sa shi a baka, munafiki ne. An ji wannan? Wa ma'ana hadha jama'a, ma'anar wannan, anna mi'yar qabulil fatawa aw raddiha ya'udu ila muwafaqati li kitabillahi wa sunnati rasulih. Ma'anar wannan magana ta Ibn Abbas ta biyu shine magwajin karɓa ko juyar da fatawa yana koma zuwa ga Qur'ani ne da sunna, ba ƙarin wani mahaluki. Yana koma ga Qur'ani da sunna shikenan. Kowane mahaluki zai magana ana son ya auna ta da waɗannan. In ka ƙara wani ka zo da ƙari a addini. Za mu ce min aina laka haza? Wala alaƙata lidhalika bi shakhsiyatil mufti ka'inan man kana. Ba alaƙa Da fatawar mutum a ce wani a'a. Ku fahimci wannan, karɓar fatawar mutum bai da alaƙa da shahsiyar wuce shi wane ne, yana koma zuwa ga dacewarta da asalin can biyu. Duk ƙanƙantarsa ya yi fatawa ta koma ta dace da asalan can biyu, ya wajaba a karɓe ta. Duk ƙasaitarsa ya yi fatawa ta saba ko ta rasa asali a biyun can, ya wajaba a ban mai. Wannan shine tsari na gaskiya. Ina fatan kuna gane wannan. Wa hadha munaqidun liqawlihi al-awwal, wannan ya warware maganar farko. Alqur'ani, sunna, ra'ayu shaykhaini. Kaga tanaqud ya samu. Allazi sarraha bihi bi anna mi'yar sarraha bi anna mi'yar qabul al-fatwa inda ibn Abbas huwa suduruha min Abi Bakr aw Umar radiyallahu anhu. Wanda ra'ayi na farkon yake cewa mi'yarin karɓar ta zama daga sayyidina Abubakar, mi'yarin karɓar ta zama daga Sayyidina Umar, shikenan Ibn Abbas zai karɓa. In babu alqur'ani, babu a sunna, to zai dubi waɗannan sun magana. Ba mi'yarin ta dace ba, a'a, mi'yarin su suka yi. Wa qad aslafna ba'd al-fatawa allati khalafa fiha Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu al-kitab wa sunna. Ta ya zai zama Ibn Abbas ya faɗi wannan magana? Su sabban da yawa suke cewa sai na Abubakar fatawa ce ba ta ba, ya gyara, na kawo a baya. Kuma ya zama ne maganar da zama nassi, gashi suna mai gyara kuma yana gyarawa, kuma maganar da zama nassi. To na kawo da dama a baya, amma tsurin na baku. To sai na Umar yanzu muke magana. Bar in baku amsila na fatawoyinsa da sabbai suka yi raddin su, don ku tabbata wannan magana ƙarya ce Darimi ya girba. Sabai ba taɓa ɗaukan maganar sai na Umar radiyallahu anhu ko aikinsa nasi ba ne, balle har bin Abbas ya sa su a jerin Alƙur'ani da sunna. A'a, an samu masu sahabbai waɗanda suke majhulai da ƙananan sahabbai a ɗabaka sun masa gyara, ya karɓi gyaran. Kafin mu zo kan Sayyidina Ali, na yi na yi na yi in matsayi maganar ta Sayyidi Ali ta shigo, amma ina kwarin ya bankare. Bari mu saba ‘yan amsila wanda mu dama alhamdulillah wannan shine kwagirin dogarawa. Nahnu atba'ud dalil. Amma al-Faruq Umar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar al-Faruq, Allah yarda da shi, faqad zakara ahlul asar kaseeran min al-fatawa allati khalafa fiha al-Qur'ana aw al-hadisa aw huma ma'an. Din mai duba ummahatu kutubus sira da ummahatu kutubul asar ya san Sayyidina Umar na da fatawoyi da yawa da aka ba ma tarkin su aka yi baraddin su aka yi, shi kansa aka tilace shi bisa barin su da sauya su kuma ya bari. Shi kansa bai ci gaba da aiki da su balle har su zama nassi wani ya aiki da su. Ga kuma amsila da guraren da za a duba. Watamma inkaru man hawlahu alaihi fi zalika, na gefensa suka ce ba daidai ba ne. Wa bi fadli ma ladayhi min al-ikhlas, a arzikin ikhlasin da Allah ya bashi yi dan Allah, a ajala bir ruju'i ila al-haqqi min duni mukabara, ya gaggauta komawa gaskiya ba da jin isa ba. Allah yarda da shi. Wa arwa'ul masali ala zalika, mafi kyan misalin da za mu saba a matsayin goshin karo, ma hadasa bainahu bain imra'atin i'taradat alayhi fi muhawalati tahdid as-sadaqi bi 400 dirhamin. Wata mace da har yau na bi dillata fa in ga sunanta ban samu ba, sai dai wasu ce wata tsohuwa kawai su ba da sifa cewa tsohuwa ce, shikenan. Suna dai na yi iyayi na, wallahi alamu ko a gaba, amma dai wai ta kai ga sunanta ba ba a sani ba. A mimbar ya yi hukunci ta challenging ɗinsa, a mimbarin ya gyara hukunci akan magana ƙayyade sadaki da adadin dirham 400, wace wanda duk ya wuce dirham 400 zan ƙwace ‘yan kan in zuba a baitul mali. Sai wata mace ta itiradi, ta yi jayayya da shi. Wata jat alai bi qaulillahi ta'ala, ya nemi hujjarta dan me tace ba ta da ba, tace laysa laka hadha ya Umar, wannan ba damar ka bace. Eh, ba damar ka bace. Dalilin ki tace, ta ja aya tace Aya ta 20 cikin suratul Nisa'i, wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Allah ya ce ya hana, saboda ya ce zai ƙwace zuba a baitul mal, ce alqur'ani bai baka wannan dama ba. Ya ce fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khuzunahu buhtanan wa isman mubinan ata'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan galiza. Sai ya sauko daga kan minbari ya ce Allahumma gafra, ya Allah ka gafarta min, kullun nasi afqahu min Umar, mutane duk sun fi Umaru ilimi, duk mutane sun fi. To kaga kenan mutum cewa magana sai na Umaru tana zirin Alqur'ani sunna, wannan ba wasa da hankali ba ne. Wannan magana Ibn Abu Ya'la ya fidda ita da isnadi mai kyau, wanda Haisami cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na 4 shafi na 372 ya ce, kuma a raƙami na 7502. Sa'id ibn Mansur cikin Sunan na 1 shafi 166 raƙami 598. Wa anhu al-Bayhaqi, Bayhaqi ba ruwaice shi a Sunanu ta kan Sa'id ibn Mansur a Sunan al-Kubra na 6 shafi da 380 hadisi na 14335. Sun maƙala, sannan sai Bayhaqi a sadda ya kawo hadisin sai ya ce haza mursalun jayyidun, wannan hadisi ne mursali kyakkyawa. To sai gashi a lamba ta 14336 ya kuma kawo wani hadisin wa allahu bilin qita'i, ya soki hadisin da cewa munqadi ne. Zan dan tauna ta kaɗan wannan saboda suna yawan cece kan hadisin. Hadisi ne sahihi, zan tauna ta kaɗan. Kun ga na kauce wa tattauna mas'alar istilahi saboda lokaci. Wal ajabu annal inqida irsalin nan in sukan isnadin ne amda, astaghfirullah, abin da ya bayyana gare ni, wallahi alamu bima khafiya, saboda ya kawo wata a sama ya ce jayyid mursalun jayyid, ya kawo wata ya ce haza munqadiun. To abin mamaki annal inqida wal irsalahuma bi ma'anan, da inqida da irsal abu ɗaya ne, da irsal da inqida abu ɗaya ne. Munqadi'un rawi da bai rayu da ma'aiki ba ya ce annabi ya ce, shi ne irsali ko? To me yanki da'in kuma? To ba shi ne faɗuwar rawi ba a cikin isnadi? Ba shi ne yanki da'in ba? Faɗuwar rawi a isnadi shi ne yanki da'i. Irsali ma kuma wanda bai gane bai ce ya ce, ba rawiyar ba, abu ɗaya ne. Illa kawai ce wannan sahabi, wancan kuma shi irsali sai in a sahabi ne, shi kuma in kiɗa'i sai in a silsila ne, amma dai magana ɗaya ce a gaskiya. To me yasa ya karɓi wannan munkaɗiyin ya soki mursalin, ya karɓi wannan mursali ya soki munkaɗi? To a nan maganar take. Suna yawan kafa hujja da magana, shi yasa nake son mu ɗan baza ta a faifai. Wa ahammu ko wa awhama bi da'fi Thani, ya nuna kamar shi munkaɗiyin nan da'ifi ne. Kuma wani abu mamaki, munkaɗi'in nan shine sahihi, mursalin can jayyidi shine da'ifi. Wasirru fi zalika raji'un ila risala allati yamiluha kullum min kullu hadisin min alhadisaini. Sirrin da yasa ya angije wannan ya kafa wancan, saƙon da lafazan suka ɗauka, yana neman kai da wannan, yana son kuma ya kafa wancan. A halin wanda ke neman kai da shi ya fi inganci, wancan da yake sanya niƙe shi ne mai matsalar, a shi ne mai Eh, shine mai kyan. Fa innal awwala agraba. Na farkon ya zo da wani abu garibi, shine cewa taraju'ul Faruqi Umar radiyallahu anhu an tadidin sadaqi bi 400 dirhamin kana taraju'an tilqa'iyan. Na saman hadisin na saman ya zo da wani abu garibi cewa taraju'in ai ma a jingina, akai malam gurin da za a jingina, akai ku samu gurin da za a jingina, a samu gurin da malam zai jingina. Kamar ba Hausawa ba ina magana. Jama'a, da fata an ji wannan. Wancan lafazin duk da ban kawo ba ne, na fara magana isnadi, mu fara sanin me za mu tauna kafin mu kawo abin. Wancan yana nuna taraju'i ne tilka'i, ba muhawara yi da wata mace ba, shi da kansa ya gane ai aya ta hana, ya niyyar yi ne bai ma yi ba. Wannan sai tafi wa al-Imam al-Baihaqi daɗi, saka sai ya lashe takobin sai ya inganta ta. Rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Ma'azur jiddan ya jama'a, ya ga abin da ya samu shehin sani Hakim. To akaram kullah, akaram kullah, akaram kallah, yanzu aka shigo kenan. Akaram kallah, jazakumullahu khairan. To akaram kullah, jazakumullahu khairan. Allah ya ba da lada, Allah ya tsare. Ya jazakumullahu khairan, an gode, Allah ya zumunci, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada. To alkarmakallahu, ai babu komai, akarmakallah. To Allah ya tsare hanya, ai na ƙwarai na gane fuska. Allah ya tsare, akram kullah, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye hanya, masha Allah. Amin, akramakallah, amin, amin. Na'am jama'a, da fata ana ji. Ma'azurun jiddan, ma'azur, ma'azur. Ya ga abin da ya sami Hakim. Wannan shi yasa za a yi masa uzuri. Wannan kenan. Fihi ne yusarrihu Thani bi khilafi zalik. A daidai lokacin da shi na biyun wanda bai yake ƙoƙarin ya taɗe shi ya ingije, yana nuna akasin haka, yana nuna me taraju'i ne ba da muhawara, ba tilka'i ba ne. Eh, muhawara aka yi, kuma muhawara ta ba yuga ya koma kan ra'ayin da ya haramta da farko, shine barin sadaki ƙofarsa buɗe. Wa ilaikumul lafzani, ilaikumul lafzani haisu yaqulu al-awwal. Ga lafazan duka biyu, ga na ɗaya abin da yake cewa qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ya ce laqad kharajtu wa ana uridu an anha an kasratil muhur. Na fito ina da niyyar in hana tsadar sadaki. Hatta qara'atu hadhihi al-aya, kawai sai na ji wannan ta faɗo min, shine wa atitum idihunna qintara. To wannan shine lafazin da al-Imam al-Baihaqi yake ta ƙoƙarin ya dora mutane kai, amma gaskiyar magana ba sahihi ba ne. A haka za ja a lafazin riwayatul ula, haka lafazin riwayar farko ya ce. Fi ni ja a lafazin riwayatul thaniya kal'ati, ita kuma ta biyu ga yadda lafazin ta yake faɗa. Za ku gane a saƙon da yake cikin ta biyun da yake kishiyanta ta farko, wanda ya jawo al-Imam al-Baihaqi yake ƙoƙarin daidaita hannun sikelin. Me ta biyu take cewa? An Sha'abi qala khataba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fa hamida Allah wa asna alai. Sayyidina Umar yayi khutba, ya gode Allah, yayi wa Allah kirari, wa qala ya ce ala la taghalu fi sadaqin nisa'i. Lallai jama'a, kar ku dinga tsadanta sadakin mata. Fa innahu la yablughuni an ahadin saqa aksara min shay'in saqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw sika ilayhi illa ja'altu fadla dhalika fi baitil mal. Dukkan ku ya ku jama'a ku sani, wanda duk Labari ya kawo min ya ba da sadaki fiye da wanda annabi ya bayar, ko an ba shi sadaki fiye da wanda annabi ya bayar ya karɓa, to lallai ya sani abin da ya ƙaru a kan wanda annabi ya bayar nan na baitul mali ne, zan karɓe mayar baitul mali. Sun ba nazala, sai sako daga kan mimbari. Fa'arazat lahu imra'atun, sai wata mace min Quraish, ba Quraish ya tattar gabansa. Faƙalar ta ce, a kitabullahi ta'ala haƙu an yuttaba a au ƙauluka? Faɗa min magana ka ta kamata, magana Allah subhanahu za a bi ko maganar ka? Eh, in ji wata baƙuraishiya. Ƙala sai ce bal kitabullahi ta'ala, ya ce littafin Allah shine ya kamata a bi. Fama za ka? Sai ce me ka wannan magana? Ƙala sai ta ce nahaitan nasa anifan an yaghalu fi sadaqin nisa, ka hana mutane a yanzu ɗin nan kansu tsadanta sadaki, ka hana yin tsadar sadaki. Wallahu ta'ala ya qulu fi kitabi, alhalin Ubangiji a littafinsa yana cewa wa ataitumu ihdihunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu butanan wa isman mubinan. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce kullu ahadin afqahu min Umar, kowane mutum yafi Umar ilimi. Marratayn aw salasan, sau biyu ya maimaita ko sau uku, sun marja ila minbari, sannan ya koma kan minbari ya ci gaba da huduba. A ya koma kan minbari, fa qala, sai warware waccan hudubar ya ce inni nahaitukum an tagalu fi sadaqin nisa'i, na ne ku tsadanta sadaki, sadakin mata, ala falyaf'al rajulun fi malihi ma badalahu. Ya ku jama'a, kowa ya abin da zai yi na sadaki da dukiyarsa yadda ya ga dama. Mana ya dawo kan me gyaran da wannan mace, wannan bakuraishiya ta yi. Hadha huwa lafzur riwayat thaniya. Jama'a, wannan shine lafazin riwayat ta biyu. Wala ta qabal Bayhaqi, wadda Bayhaqi ya biyanta mata bi qawlihi, da faɗin sa hadha munqadi'un, wannan hadisi ne munqadi. Ya'ani anna Sha'abi ar-rawi lil hadisi an Umar lam yu'asirhu. Ma'anar inqidai cewa rawin da shi hadisin Sha'abi kenan ai bai rayu da Sayyidina Umar ba, dan haka hadisi ya zama mai munqadi. To jama'a, yanzu mun fahimci daga hukuncin al-Imam al-Baihaqi matsalar hadisi kawai inqida'i ne, amma babu wata mushkila a cikin isnadinsa bayan inqida'i, walau kana la zakara. Matsalar hadisi shine, to bari mu gani, za mu duba matsalar inqida'i, shin munqadi ne min jami'il wujuhi ko kuwa akwai jihar da take mausula? To bincike shi zai tabbata mana wannan. Anan nake cewa hadal inqita'u allazi allada bil Bayhaqi hadhihi riwaya, wannan inqida'i da Bayhaqi ya soki riwaya da shi, to qad awsalahu al-Haisami. Haisami ya ka hadisi da isnadi muttasili a majma'u na huɗu shafi 371. Me tausilin da yi faɗinsa wa an Masruqin maimakon wa an Sha'abi da shi Sa'id ibn Mansur ya kawo, hadisi ya zama munqadi da faɗinsa wa an Sha'abi, domin Sha'abi bai rayu da Sayyidina Umar ba. Sai ga wata hanya a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, kuma dai wannan isnadin ne na Sa'id ibn Mansur, aka ce an Sha'abi an Masruqin anna Umar kaza kaza kaza. Khalas, magana ta kare, magana inqidai ta kare. Eh, inqidai hadisi muttasili ne. Sun masakal hadisi ya koro shi kamar yadda yake anan. Dan bambancin bayawa zan kawo dan bambancin da yake tsakani, amma ma'anar ɗaya ce kwabo da kwabo. Wa ma'ana hadha anna Sha'abi, to jama'a wannan kenan, anna Sha'abi inna ma sami al hadisi an Masruq. Kenan Sha'abi gun waye ji hadisi? Gun malamin sa Masruq, ko ba malamin sa ba ne?
Ko bai karɓa gunsa ba? Sai wani ya kawo a isnadin sai ya ce Sha'abi ya ce bai faɗi gun waye. Sha'abi ya ce sai na Umaru yi kaza. Aka ce ba su rayu ba. Sai aka samu a wata hanyar Sha'abi ya ce Masruqu ya gaya min sai na Umar yi kaza. Ta saje ko bata saje? Matsala ta gushe ko bata? Shikenan, bi haza asbal hadisu hasanan. Me yasa nake ce hasanan? Saboda akwai wata matsala tsakiya, shine Mujalidu dan Sa'idu. To za mu bar Haisami yayi maganin wannan matsalar, Haisami zai warware ta. Da haka jama'a, an Masaruƙin haza huwa ma jazama bihi Abu Ya'la, cewa Sha'abi gun Masruqu ya ji Masruqu da a gabansa aka yi abin. Da haka Abu Ya'la ya tabbatar da hadisi cikin me Al-Musnadul Kabir na Abu Ya'la. To wannan shine ma sarraha bihi Al-Haisami, haka Haisami ya faɗa a Majma'uz Zawaid. Wa lafzuhu an Abi Ya'la, ga yadda ya kawo shi daga Abu Ya'la muttasilan zuwa kan Masruq. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hau kan minbari a gaban Masruq. Sun maƙala da ya hau minbari ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, ma ikisarukum min suduqin nisa'i, me za ku ce yawaita sadaki? Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, annabi da sahabbansa sun kasance, wa inna masaduqatu fi ma bainahum 400 dirham, sadaki tsakanin su bai wuce dirhami 400, fa ma duna zalika ko ƙasa. Falau kana al-iksaru fi zalika taqwan inda Allah, da yawaita sadaki akwai wani abu na takawa ciki, aw makruma, ko wani abu na bajinta da Allah yake so, lam tasbiquhum ilayha, da ba ku riga waɗannan yi ba, ba su ba kuke yi ku. Fala a'rifan ma za da rajulun ala arba'i at dirhamin, ba wani mutum da zan ji labarin ya ƙara akan dirham 400, ko la arifan ma za da rajulun, kar wani ya kuma ƙara, kar wani ya kuma ƙari dirhami 400. Thumma nazala, Masruq ya ce thumma nazala, sai sauko. Fa taradatuhu imra'atun min Quraish, sai wata mace ba Quraishiya ta sha gabansa. Fa qala, tace, ya amiral mu'minin, nahaitan nasa an yazidu annisa a fi saduqatihinna ala 400 dirham, kamar na ji ka kana hana ma a ƙara wa mutane sadaki kan dirhami 400 a yanzu kan minbari. Qala na'am, ya ce haka ne. Qala, tace, amma san ita ma anzalallahu azza wa jalla, baka ji ba abin da Allah ya saukar ne subhanahu wataala a Qur'ani? Fa qala, sai ya ce, fa anna zalika, me ya saukar? Qala, sai tace, amma sami'ta Allah azza wa jalla yaqulu, baka ji Allah subhanahu wataala yana cewa wa ataytum ihdihunna qindaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhuzunahu buhtanan wa isman mubina. Fa qala, sai ce, Allahumma ghafra, Allah ka gafarta mu. Kullun nasi afqahu min Umar, duk mutane sun fi Umar ilimi. Qala Masruq ya ce sun maraja'a, sai ya koma, farakibal minbar, ya koma hawa minbari. Fa qala, ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, inni kuntu nahaytukum an tazidun nisaa fi saduqatihinna ala 400 dirhamin. A yanzu nan na hana ku kar wani kuma karawa akan dirham 400. Faman sha'a an yu'diya bin malihi ma ahabba, amma na janye duk wanda zai ba da abin da ya ga dama a dukiyarsa ya bayar. Fali min malihi ma ahabba, ya ba da abin duk da ya ga dama. Qala Abu Ya'la, Abu Ya'la ya ce, wa azunnuhu, ina zaton qala ya ce faman dabat nafsu falyaf'al. To shine shakkun da Abu Ya'la yayi a ƙarshen lafazin, sawa'un tsakanin ko faman sha'a an yi udiya min mali ma ahabba, ko kuma faman dabat nafsu falyaf'al. Yace cikin biyun nan ɗaya faɗa. To amma duk ma'ana ɗaya ne, ma'ana ɗaya ne. Eh, shakkar rawi bainal lafzaini, cikin biyun nan ɗaya ne. Sun maƙala Haisami, sai Haisami ya ce Mujalid ibn Sa'id, marwaicin ɗaya daga marwai sarƙar hadisin mai suna Mujalid dan Sa'id, fihi da'afun, akwai rauni cikinsa, amma wa qad wusika, Abin da aka rinjari shine siƙa ne, an rinjayar da tausiƙinsa, siƙarsa ta rinjayi rauninsa. Sadaka muwassaqun da'ifun wusiqa, ay rujjiha siqatuhu ala dha'fihi, idan fa huwa siqatun hasanul hadis. Haka ka'idar su take. Daga nace hadisi ne hasani bisa wannan, ban binciki maganar fi da'ifun wa qad wusiqa din ba. Ƙarshen ta kabita ma kaga wai wata kila magana shi an cici, ai ƙarshen ta kenan. Mu kuma kun san na daɗe na muku wannan bayani. Mu musulmi duk musulmi ne a gunmu. Muddin mai zagin Sayyidi Ali yana zuwa da hadisi a karɓa, to ai ko kana zagin Sayyidina Abubakar, in dai sika ne kai, za mu karɓa hadisin ka. Me yasa suka karɓi mai zagin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali? Ban ga dalilin inda za a karɓi hadisin mai zagin Sayyidina Ali a ki karɓan na mai zagin Sayyidina Abubakar ba. In za a yi dan Allah, duk biyun ya kamata a ki karɓa. Amma muddin suna wasaƙa nawasibu, to za mu wasaƙa rawafidu. Kun ji wannan jama'a? To sannan wa muhawalatu ba'dhim at-takhallus min hadhihi al-qissa min haythu isnaduha abasu. Muhawalatu ta hadisin a soki isnadin hadisin a rusa shi wasa ne wannan. La za qabal allamatu al-ajluni, dan haka al-ajluni al-allama a cikin littafinsa Kashful Khafa wa Muzilul Ilbas, juz'i na 1 shafi 388, yayi jazmi ya tabbatar da sihar hadisi a ƙarƙashin faɗin khairu kunna aisaru kunna sadaqan. Sai faɗa akan wajen yi wa hadisin taqibi, sai ce qad kana Umar Ibn al-Khattab yanha 'anil mughalati fi. Sannan Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana hana yin guluwi, yin tsada a sadaki. Har ya kora inda yake cewa lakinnahu raja'a an hadha hina qalat lahu ajuzun atanha 'anil mughalati fi muhurin nisa'i wa qad qala Allah ta'ala. Ajlun ya ce sai dai ya dawo daga wannan ra'ayi sakamakon wata tsohuwa da ta ce masa ta ya za ka hana ba da sadaki mai tsada, wa qad qala Allah ta'ala wa atitum ihdayunna qintara, zuwa ƙarshen aya. Fa qala, sai Sayyidina Umar ya ce kullun nasi afqahu minka ya Umar. Wannan haka aka Ajluni ya kawo. Summa ta'aqqaba alla adadin ladzi zakar la Faruqu, sannan Ajluni ya ƙara bayani. Dama kun san tawili da sharhi ma'anarsu inganta hadisi da yadda da tabbatarsa, sai ke daɗa tabbatar da cewa i wannan mata ta fi Sayyidina Umaru gaskiya, domin hatta magana tadidin ta yi da 400, ai an ce a hukuncin al'aglabu ne 400, amma akwai sadaki da yawa da ya wuce 400 a zamanin manzon Allah. Ya inganta hanyoyi daban-daban. Misali, sadakin na Khadija banda kuɗi kawai raƙumi 100 ne, kuma waye ba da su? Abu Ɗalib. Raƙumi 100 ya bayar a sadakin Nana Khadija. Suna wata ƙarya wai aina na Khadija ce ta aiko masa da su yayi ba da sadaki, ita ta sadakin, tunda ita mai kuɗi ce, ita ce ta sadakin. Ina da yi a to wanda suka ce dan wuta ne wa ƙarshen magana. Baiti sama da 10,000 ka aje komai gefe kafin a zo ga baitukan da yi dalilin hijira fa mutuwarsa ce. Ba wani abu ne ja annabi ya ban Makka ba, mutuwar Sayyidina Abu Talib ce. A tsaya iyana ya kamata ka san wani irin majingina ya zama wa musulunci, wani irin sakayya nawazibu suka yi na malaman hadisi a kansa. Hijirar gaba ɗaya rashin turkensa ne ya jawo ta. Dole musuluncin ya sauya gida, ya bar Makka ya koma Madina, wanda da daransa to da hedikwatar musulunci a Makka za ta wanzu har wafati.
To wanda ya zama ginshiki irin wannan, wallahi ya isa abin kunya a goshin musulmi taɓa alfarmarsa. Duk mai faɗar aibinsa ce, duk mai sukansa ce faɗa aibinsa, wallahi ba zai iya ba. Amma dukkan Allahnsa ya san alherinsa, yana ji ana faɗa. Ni ban taɓa ganin wanda alheri ya kai shi wuta ba sai Abu Talib. Sharri ne ke kai mutane wuta, amma Abu Talib alheri ne kai shi wuta. Domin malaman hadisi sun haɗu kan alherinsa, mafi yawansu kuma suka haɗu kan ɗan wuta ne. Ai kun ga da yake Abu Talib ne, nan da nan sai wul Buhari ya ɗauka, haddasana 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 qal, yana wuta. Nan da nan wane ya ɗauka, nan da nan, nan da nan, nan da nan. Amma masu laɓewa suna neman ransa, mala'iku na ƙwatarsa. Kai sun hankaɗa shi tun daga tsauni har gwalalo, sai da ya murgina sau 36. Rolawa yadda taya take, sai da manzala murgina sau 36. Ruba'iya ta kari, haƙora suka dinga rawa, jini daga goshi har babban yatsa. Su ne radiyallahu anhu, ana tarwaita falala radiyallahu anhu, su ne wannan dattijan da a wannan shekarun ya kusa haifaffa baban ma'aikin Allah kansa, ƙaramin ƙaninsa ne mahaifin annabin kansa. Ne ba tsohuwa ne zai dattijo. Ku ji da kyau. A haka yi bi manzon Allah hisarin nan da aka yi na Shi'ibu, sunansa ma Shi'ibu Abi Talib gurin, saboda mamakin da suka yadda ya bi ƙaramin yaro. Ya ce ba zai iya zama a cikin Makka an kori annabi cikin duwatsu, da rana ya sha zafi, da daddare ya sha sanyi, da damuna ya sha dukan ruwa. Ina nan ga irin guguwar Sahara haka take tasowa ta buɗe su, sai da suka shekara 2 a nan gun, ba a siya musu, ba a siya gunsu, sai da ta ga kilago kirgin san da ya shekara 10 an dafa an cinye, saboda rashin abin da za a ci. Duk wannan gomarzin da Sayyidina Abu Talib aka yi yana tare da shi, tan suke nan ake kwana a tashi, dan a ƙarshe zama dan wuta, saboda ya haifi Ali. Shi ne maganar aiki, ai ita ce magana. Da wani kasur gumin macuci ya haifa ya yi wannan abun, da sun ce ma shi da annabin kafaɗa da kafaɗa ne. Allah, domin me duk waɗanda aka ɗaga ɗin nan su arzikin musulunci suka shiga, shi kuwa musulunci ne shiga arzikinsa. Mun sani cewa a haƙiƙa shi ma arzikin musulunci ce, amma a zahiri ba a taɓa ruwaito alfarma ɗaya da musulunci wa Abu Talib ƙwaya ɗayan da ita a faɗa shi ne duk alfarmarsa ta tafi a gun gina musulunci, ya yi wa musulunci alfarma. Amma duk wanda ake cewa baya shi, ka ce in faɗa ma irin alfarmar da ya samu a musulunci, ko ma mutum ba ko shi aka ba, amma ko mai mutum ya samu ninkinsa a addini. Amma ina challenging Abu Talib da aka kai wuta, alfarma ɗaya da musulunci ya taɓa masa. Me so kuma in faɗa mai, ce in gaya mai alfarma nawa yayi wa musulunci. Ya ishe ka cewa daga faɗuwarsa musulunci ya rasa dirkar da zai jingina jiki, dole ya hijira ya bar mahaifarsa saboda rashinsa. Iya nan a tsaya kawai ka san wani irin nauyi ya ɗauka. Da haka mu abun mu kara waɗannan min aukadil farzi a'ila mazluma. To da haka yake faɗa ce sadakin na Khadija ai ya wuce nan, inda ba cewa annabi zai ce kar ai ya wuce, ya wuce 400 ne. Eh, na Juwairiya sadakinta ya wuce haka. Kana ta aksaru sadaqan ko aksara sadaqa, yayi haka ne, aksaru sadaqan. Na Safiya kana ita ko sadaqu dan ta ci shine sadakinta, yar sarki ce kuma. Da fansanta za a buga dirhami dubu nawa ne, da za a nemi dirhami 100,000 a kanta za a kawo, aka yi sadaki da ita. Kaga adadin diyar fansarta shine sadakinta.
Ummu Habiba, Najashi shi ya ba da sadakinta, dirham 4,000 ya bayar, kamar da Abu Dawud ya kawo da Nasa'i, in ji Ajluni. Kuma Ibn Ishaq ya ce dinar 400. To duk dai magana ɗaya ce, dinar 400 shine dirhami 4,000, magana ɗaya ce. Sannan Ajluni ya tafi juz'i na 2 shafi 170, hadisi na 1960, ya kawo kalmar kullu ahadin a alamu au afqahu min Umar, aka kawo ta a cikin baka, a alamu au afqahu min Umar, kowane ɗaya ya fi ilimi ko ya fi fiqihu daga Umar, in ji Sayyidina Umar. Qalahu Umar ibn Khattab, ya ce Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya faɗi wannan. Summa qala, sannan Ajluni ya ce Abu Ya'la ya ruwaito wannan hadisi a musnadinsa al-Kabir, yadda Haisami ya faɗa, daga Masaruku zuwa inda ya ce rawahul Baihaqi fi sunanihi, in ji wa? In ji al-Ajluni, ya ce Baihaqi ma ya ruwaito shi a sunan nasa biduni Masruq, bai faɗi Masruq ba, amma Abu Ya'la ya faɗi Masruq. Shine abin da na kawo muku yanzu. Wa qala innahu munqadi, ya ce munqadi ne. Ya kuma korawa zuwa faɗin sa wa akhrajahu Abdurrazzaq an Abil Ajma'i Sulami qala, ce khatabana Umaru, Umar radiyallahu anhu ya mana khutba, fa zakara nahu, ya kuma to ya kora. Kuna jin hanyoyi na karuwa nan cikin kashful khafa muke yanzu, muna jin ƙarin hanyoyi ta kanwa al-Allamatul Hafiz al-Ajluni ya ce Abdurrazzaq San'ani ya ruwaici wannan hadisi ko asari ta kan Abul Ajma As-Sulami, ya ce qala khadabana Umar. Abul Ajma yana gum akai shi ma, yadda aka gaban Masruq, shi ma yana cikin wanda aka yi hudubar suna gum. Yace Umar radiyallahu anhu ya mana huduba, fa zakara nahwahu, shi ma sai kawo yadda Masruq ya faɗa haka Abul Ajma ya mayar. Faqamat imra'atun faqalat lahu, sai wata mace ta miƙe ta ce da shi wa Sayyiduna Umar, laysa laka, laysa zalika laka ya Umar, wannan ba damarka bace, baka da ikon yin haka. Inna Allaha yaqulu, Allah yana cewa wa ataytumu idehunna qintara al-ayata. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce inna imra'atan khasamat Umar fa khasamatuhu. Kun ji ƙarin wani lafazi wannan a hanyar wa Abdurrazzaqi As-San'ani. Inna imra'atan, wata mace, khasamat Umara, ta yi musu da Umaru, fa khasamatu, ta ƙure Umar, ta yi musu da Umar, ta ƙure Umar. Wannan shine lafazin Abdurrazzaq As-San'ani. Anan nake cewa huwa indahu, lalle hadisi yana nan a cikin musannafu na Abdurrazzaq As-San'ani, juz'i na 6 shafi 145, lamba ta 10460. Walakinahu, sai dai a ɗan bambancin shi ne, shi Abdurrazzaq yadda ya kawo ayar ta ɗan bambanta da yadda Haisami, ba kuma Haisami ba, Al'ajluni ya kawo ta. A shi ya Abdurrazzaq ya kawo ayar a musannaf, ya kawo ta. Wannan mata da ta tashi ga yadda ta karanta aya a wannan riwaya, ta ce wa in ataitum ihdehunna qindaran min zahabin fala yahillu lakum an ta'khudhu minhu shay'an. Haka ta karanta aya a riwayar Abdurrazzaq. Wa in ataitum ihdehunna qindaran min zahabin fala yahillu lakum an ta'khudhu minhu shay'an, da ƙarin eke zahabu dai da wa in dai akwai wau ɗin dama in ta ƙara to wa ataitum in dai ta ƙara ƙarin in anan, sai a bayan ƙinɗara min zahabin ya ƙaru anan, sai ga kafin a falata huzu, a tsakanin falata huzu sai ta ƙara yahillu lakum an. Mun samu ƙari uku a wannan ƙira'ar.
Abin da yasa na ce qira'a, saboda sayyidina Hafiz Abdurrazzaq ya ce kazalika hiya fi qira'ati Abdullahi, fi qira'ati Abdullahi. Haka Abdurrazzaq San'ani ce bayan ya kawo wannan dan kakkazaci kuskuren jan bakin tai. Almajirar sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ce, ko kuma qira'a iri ɗaya suke, inda ita ma sahabiya ce, almajirar manzo Allah ce. Sai ce yadda ta karanta tan nan haka take a musafin sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, haka ayat take, haka sayyidina Abdullahi bin Mas'ud yake karanta ta. Yadda ya karanta wa in ataitum idahunna qintaran min zahabin fala yahillu lakum an ta'khudhu minhu shay'an. Haka ayat take a qira'ar sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi. Za mu zo wajen wannan mas'alar a wajen bayanin sab'atu a harufin da annabi ya ce an bani ƙur'ani bisa haruffa bakwai. To akwai magana faffaɗa a nan. Akwai magana faffaɗa wadda al'amura za su shigo gurin. To mun zo a nan za mu tauna wannan in Allah ya nuna mana. Summa zakar lahu aidan dariqan, wannan a gyara mana. Dariqan akhara, sai ya kuma kawo ta hanyar wake nan. Ina zan fahimci cewa shirin nan ana ganewa. Eh? Ajiluni. Ai mun tafi cikin ajiluni ne yanzu. A kashi wala kafa muke ko? To kaga ajiluni ne yake magana. Ba magana ta bace na ce kala ya ce ɗin nan ina nufin ajiluni. Mun gamo da Haisami. Ba mu magana San'ani ba a nan. A San'ani shine muna nufin an karɓa, amma ba wai agunsa nake cira ba. Yanzu muna cira ne daga ina? Duk da cewa haka ne na yadda na yi waiwayi na ce agunsa haka yake ga ƙari na canjin ƙira'ar. To shi Ajiluni da ya tashi kawai sai ya rubuta ayar yadda take a Musafu Usman. An fahimta? To sai dai a gaba na ga ya nuni shi ma da wannan ƙira'ar da cewa ita wannan mata ba da ƙira'ar Musafu Usman ta karanta aya ba, da Mushafu Ibn Mas'ud ta karanta aya. Kenan malama ce matan nan. To mutafanni na ce a kira'o'i. Allah yarda da su baki da. Sun makala sai ya faɗa shi wa Ajluni, zakarar hadisi dariƙan akhara, ya kuma kawo ta hanyar hayo. Muna hanya biyar fa yanzu ba. Hanya biyar ta hadisi daban-daban. Ya ce rawahu Ibn al-Munzir, wannan hanya kuma Ibn al-Munzir ya ruwaice ta. Bi ziyadati da ƙarin ƙinɗaran min zahabin. Wa ataitum wa in ataitum ida, ya bai kawo in ba amma shi wa ataitum ihdahunna qindaran min zahabin, ya ce a riwayar Munziri. To a ta shi ma Abdurrazzaq San'anin haka ne. Ban san Allah alam yadda aka yi bambancin nusa ya faru, ko shine bai kula ba ko kuma ya aka. Amma dai a Abdurrazzaq din ma yadda Munzirin ya kawo haka na ga hadisin da ƙarin ƙinɗaran min zahabin da wa'in a can da kuma fala yahillu lakum an sannan ta kuzu, haka qira'at ta zo. Kuna jin wannan? Summa zakar lahu dariqan akhar, har yau Ajaluni yana ta kawo hanyoyi, ya kuma kawo ta hanyar muna nawa, ita kuma ta kan Az-Zubair ibn Bakkar, ya ce daga amminsa Mus'ab dan Abdullah, daga kakansa kala ya ce qala Umar radiyallahu anhu, sai na Umar ya ce la tazidu fi muhurin nisa, kar ku ƙari a sadakin mata. Faman zada, wanda ya ƙara, alqaitu ziyadata fi baitul mali, zan karɓi ƙarin isa a baitul mali. Wa zakara nahwahu bi lafzi, ya kuma kawo wata ƙira'ar ta kan shi wato Zubair ibn Bakkar, ya kuma kawo ta hanyar shi Zubair ibn Bakkar, mana hanya biyu ya kawo. Mun samu nawa kenan? Bakwai. A wannan ƙira'ar ko a wannan hanyar da lafazin imra'atun asabat wa rajulun akhda'a. Shi sai na Umaru da ta masa wannan gyara ya karɓi gyaran sai ce imra'atun asabat wa rajulun akhda'a, mace ta daidai namiji kuskure. A riwayar Zubairu ibn Bakkar Gon Ajluni cikin Kashful Khafa wa Muzilil Ilbas. Jama'a, waɗannan hanyoyi guda nawa? Bakwai. Aure da hal Ajluni fil Kashfi. Ajluni kawo su duka a Kashful Ilbas. Fa aksaruha jayyida, mafi yawanta hazi duruk aksaruha jayyida. Iya wanda na iya muraja'ar sa a cikin littafai, ban bi sauran ba saboda ba lokaci, amma iya wanda na duba dukkan su jayyidai ne. Wa mimma akhraja, daga waɗanda suka ruwaito wannan hanyoyi jazaman bisa hatta suna ma tabbatar da ingancinta, suka istishadi da ita ba da naƙadi ba. Fakhruddin Razi a Kitabul Arba'in juz'i a shafi na 470 da 67 da lafazin kullun nasi afqahu min Umar hatta al-mukhaddaratu fil buyut, da ƙarin wannan a cikin Kitabul Arba'in na Fakhruddin, hatta al-mukhaddaratu fil buyut, har waɗanda suke cikin darbuka a gidaddaji sun fika Umar, sun fika ilimi ya Umar, lafazin da ya faɗawa kansa, Allah yarda da shi. Ibn al-Jawzi a Muntazam na 4 shafi 122, Nasafi a tafsiri na 1 shafi 353, duk sun kawo ba da ta'aqibi ba. Ibn Abil Hadid Shafi'i cikin sharhin Nahjul Balaga na 1 shafi 313 da lafazin kullun nasi afqahu min Umara hatta rabbatil hijal, hatta rabbatil hijal, har mazauna darbuka, shine dai mukhaddarat fil buyut, magana ɗaya ce a gurin Ibn Abil Hadid. Daga wannan suka rawaito suna jazmin sayar hadisi. Qurtubi a tafsiri na 5 shafi 99, Muhamili Amani 517, Ibn Kasir a tafsir juz'i na 1 shafi 515, Suyudi a Durrul Mansur juz'i na 2 shafi 133, Shaukani a Fathul Qadir na 1 shafi 391 da wanzu duk sun kawo wannan riwaya jazman, ba ɗaya da ya naƙadinta. Sau da ka riwaya ta tabbata ko ba tabbata? Fa'ala fardu siyati ma qala rani. To mu dawo baya yanzu mu kaddara abin da shi Harrani ya ce sayyidina Abdullah bin Abbas kana ya ta'ala anil akhazi an maulal mu'minina, yana ganin kansa yafi ƙarfin ya karɓa hadisin Sayyidina Ali, haka yake nuna. Kana yunazi'uhu wa la yuqalliduhu, baya jingina da shi a ilimi, sai dai ya ja in ja da shi. Kaga kenan ka faɗa ta zama ɗaya. A wani gun ma ya ce ya fi shi, don ya ce afta aksara mimma afta Ali, wasu ila aksara mimma su ila Ali, wa kaza aksara min Ali, wa kaza wa kaza aksara min Ali, wa kaza wa kaza aksara min Ali. To muƙaddar haka ne jama'a, muƙaddar haka ne. Yakunu qabulu Umar radiyallahu anhu mimman waduna ibn Abbas nafsihi ifhaman lahu. To sai tafi je karɓa gun sayyidina Umaru, ya fi ƙarfin ya karɓa gun Sayyidina Ali. A kaddara gaske ne fa, a azahu Allah wa ajarahu. To ai gashi kuma sayyidina Umarin ya maimai da martani, ni da kake ɗalibta guna, ni kuma na ɗalibta gun rabbatul hijali, mata mazauna darbuka suna zuwa su biyan karatu in karɓa, kai ka ƙi karɓa gun Ali, bai ursta shi ba kenan. Ka bar manya ka zo kana karɓa gun masu karɓa gun ƙanana. Reshi ya juyo da muja ko bai juyo? Allah ya tsare shi. Wa naziru, ga misalai kissar da bai haƙiƙa a sunan na 5 shafi 255 ta hanyoyi da yawa barkatai. Aje wannan isnadi, ɗauko wancan, aje wannan, ɗauko wannan. Ibn Abdul Barr a Kitabul Ilmi shafi 139, Darimin kansa ya tifka ya warware wannan magana da ya ta a shafi a lamba ta 166, ya warware ta a shafi 121 daga Mas'udus Saqafi kala ya ce shaitu Umar ibn al-Khattabi, na halarci Umar ibn al-Khattab ashraka al-ikhwata mal abi wal ummi shaqiq, zai raba gado, ya hada li abbai da li ummai a sulusi. Al-ikhwa al-ashqa ya hada su da al-ikhwa li ummai ami a sulusin shaqiqai.
To zuwa ƙarshen hikayar ya aka yi, a gun sabbai suka Musa mai, ya koma kan gyara, ya sake rabon gada yadda aka yi kan Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar kan rabon gado, shi ma an yi. Kuma shi ma darumin ya kawo. Ashe Sayyidina Umaru maganarsa ba hujja bace, aikinsa ba hujja ba ne, sai in me ya dace da Qur'ani da Sunna. Da ya saba a wajen rabon gado, take aka gyara mai, ya gyara. Da ya hau kan mimbari ya saba da nassin Alqur'ani, take mace ta gyara mai, ya gyara. Dan shi bai ɗau maganar sa nassi bace, yadda suke neman ƙaƙabawa. Allah ya sa kuna fahimtar wannan. Daga irin wannan ta faru kamar da Zamakhshari ya kawo a Kashafu na 2 shafi 445, Suyudi Ad-Durr Mansur na 5 shafi 131, Qurtubi a tafsir na 14 shafi 280, ya kuma azwin hadisin zuwa ga Ibn Abi Shayba, zuwa ga Abd ibn Humayd, zuwa ga Ibn al-Munzir, ruwatu uku a gu ɗaya cikin tafsirin Qurtubi. Ibn al-Munziri ya karbo daga Ibrahim at-Tamimi anna Umar ibn al-Khattabi sami'a rajulan yad'u indahu. Wani mutum ya zo gaban Sayyidina Umar yake addu'a, yana cewa Allahumma ij'alni min al-qalil, Allahumma ij'alni min al-qalil, Allahumma ij'alni min al-qalil, Allahumma ij'alni min al-qalil. Shi addu'a sa kenan. Allah ka sanya ni daga kadan, Allah ka sanya ni daga kadan, Allah ka sanya ni daga kadan. Sai Sayyidina Umar ya fusata kansa. Qala ma hadha du'a, wata irin addu'a ce haka muke ji? Faqala rajul, sai mutum ya ce, wannan mutum ya ce inni sami'tu rasulullah, a wata riwaya inni sami'tu Allah, na ji Allah ya kulo yana cewa, wannan kuma shine sahihi, wa qalilun min ibadiyash shakur, masu gode min kaɗan ne a bayina. Fa ana da an yaji alladhi min zalikal qalil, nake ta roƙon ya sa ni cikin kaɗan ɗin nan. Fa qala Umar, sai na Umar ya ce kullun nasi abqahu min Umar, kaga duk mutane sun fi Umar ilimi. Kina ya dawo kan me wannan magana, eh kyakkyawa ce, da ya ji me ya ji ta mummuna. Kuma gashi shi ma fa mutumin ba a san shi ba har yau waye ya gyara mai ya gyara. Ina waccan zance na dari. Mu koma wajen maganar hukuncin da ya kan mai janabar da ya rasa ruwa, ya ce kar ya sallah sai ruwa ya samu. Wadda ya tana cikin musnadu na 4 shafi 319, Muslim ya kawo ta a sahihinsa na 1 shafi 201 a babu tayammum, Abu Dawud juz'i na 1 shafi 53, Nasa'i juz'i na 1 shafi na 60, anna rajulan, wani mutum, sa'alahu, ya tambayi Sayyidina Umar anil junubi la yajidul ma'a, mai janabar da bai samu ruwa ba. Yace amma ana zuwa ƙarshen hikaya da ya ce amma ana falam aku, amma ana falam akul li usalli ta ajidal ma. Wa khalafahu al-jami'u fi hadha, duk ba ma sahabbai, duk mazahibu gaba ɗaya musulmi sun saba masu kan wannan, domin nusus na hadisi sun tabbatar a yi taimama, har su marwatan duk sun kawo cewa ga abin da annabi ya ce, ba wannan da Sayyidina Umar ya faɗa ba. Kuma yau da za ka yi wannan ka saba wa Allah, saboda ni fatawa ce da yi ta kafin ya san mi annabi ya ce. Ashe maganarsa ba nassi ba ce. Ga riwayar Bukhari a cikin kitabu Diyati, babun ɗan tayen mace in aka kashe diyarsa, da bai haƙi juz'i na 8 shafi 114, a ƙissar saɓawar Mugira ɗan Shu'uba gare shi a mas'alar diyar ɗan tayi da aka kashe shi. A ƙarshen dai maganar a gurguje ya zama ne ya koma kan fatawar Mugiratu ɗan Shu'uba ya bar tasa. Kamar nan ga suka yi da Sayyidina Abubakar, to shi ma sun kuma yi. Waza da Shafi'i, al-Imamu Shafi'i a al'ummu nasa ya ƙara a juz'i na 7 shafi na 2, ya ce a lafazin Umar ya ce law lam nasma hadha laqadaina bi ghairi, ba dan wannan hadisi da ka kawo ba to ni abin da na shirya zan yi daban. To dan haka sai aje shirin da yayi ya aiwatar da hadisi. Wannan yana tabbata mana ni babu hujja a maganar Sayyidina Umar sai in ta dace da nassi. In ta saba da nassi ba dalilin muta. Kenan me dalilin wancan lissafi na Darimi a baya? Nasbi dan kawai a urusta imami.
Ana fahimtar wannan? Ibn Hajar al-Isaba na biyu shafi 259 ya ce ashabu sunani da Ahmadu sun kawo wannan hadisi kuma isnadin sa sahihi ne. Hukuncinsa a haddin man arraza, haddi a haƙƙin man arraza, hukmuhu bil haddi ala man arraza, wanda ya ji ruwaye mai kamar wanka ya ce amar haddi. Wannan hukunci ya faru sakamakon wasu mutum biyu da suka zagi juna, uwaka ubaka, a zamanin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai ɗaya ce da ɗaya, wallahi ma abi bizani wala ummi bizani, ni dai alhamdulillah babana ba mazinaci ba ne, babata ba mazinaciya bace. Sai tafi kai ƙara sabon Sayyidina Umar ya masa jirwaye da zagin iyayensa da zina. Sai na Umar ya sa aka mai bulala 80 ta haddi. Ko wannan haddin da bulala da duk mazhabobin duniya ba sa kanta duka, ba wanda ya bi kan wannan fatawa tsaye da haddi da jirwayi, saboda faɗin annabi idra'ul hududa bi shubuhat. Akan haka malamai suke duka. Ga hikayar dukan Abu Musa al-Ash'ari akan matsalar isti'izani da ya zo, wannan Buhari ya kawo ta juz'i na 3 shafi 838, Muslim juz'i na 2 shafi 234, a Kitabul Adabi, Ahmad a Musnad na 3 shafi na 14, Abu Dawud a Sunanu na 2 shafi 340, Darimi a Sunanu na 2 shafi 274, Tahawi a Mushkil Asar na 1 399, zuwa ƙarshen faɗin Sayyidina Umar gare shi a datse hikayar. Ya ce fa wallahi la'uji anna baɗanaka wa zaharaka aw la tuqimanna ala hadha bayyana. Yace da Abu Musa al-Ash'ari yayi sallama ba amsa ba, ya amsa bai tafiyarsa. Sai na Umar ya ce a kira shi ya shigo, aka ce aka tarar ya tafi. Yace ku kirawo shi. Ka yi sallama, an ji sallama ka tafi baka tsaya ka jira amsa. Yace annabi ne ya ce mana kuka yi sau uku ba amsa ba ku tafi. Yace to wallahi tun da kace annabi ya ce sai ka kawon shaida ko in farfasa cikinka da bayanka. Har a Buhari yana nan. Ko dai aula af'alan nabika a Buhari, ko ka ga abin da zan maka. To la'abalan nan wata ruwa ta zo in farfasa bayanka da ruwan cikinka da duruna. Ya ce to abin afuwa in tafi neman shaida. Fa kharaja Abu Musa ila majalisal ansar, ya tafi majalisar sahabban Madina. Faƙalu suka ce, kun ji halin, kun ji tsaka mai wadda na shiga. Suka ce la kwantar da hankalinka, la yashhadu laka alhaza illa asgaruna. Karamin yaron cikin mu ya san wannan, duk mun girmi wannan ilimin mu. Shikenan kawai sai Abu Sa'id al-Khudri ya miƙe, fa shahida, ya tafi, ya ce mu je. Fa shahida lahu, ya je ce na'am, mu mun san annabi ya faɗi wannan. In kai istizani sau uku ba amsa baka tafi. Anan da hawo ya ce a tasa riwayar ya ƙara khafiya ya ce Umar sai ya ce da Abu Musa, khafiya alayya min amri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haza. Abin mamaki ce wannan abu ya buya gare ni, ban san shi bai ce ban taɓa sani ba. Alhani anhu safaqu fil aswaq, ce matsalar kasuwanci kenan, kullun na kasuwa, ya ce wannan ya jawo al'amura suka wuce ni, ban ji ba. Yace matsayi ce, ya ce matsalar kasuwanci ne, ina kasuwa aka yi wannan abin ban san an yi ba. Ya dawo kan ra'ayin Abu Musa ko bai dawo? Ya tabbatar aikinsa ko maganarsa ba nasi bace ko bai? Ina kissar mai da'awan ni mumini ne da yadda suka da sai na Umaru. Tun daga Sham ya ce a kamo shi, a kawo mai shi. Daga Dimashqa an zo an ce akwai wani mutum yana cewa shi mumini ne, ce ku kamo shi. Har Madina. Tana na akan Zul Ummal na 1 shafi na 102, wanda shi ma ya azuwanta ga Ibnu Abi Shayba, sauri ya sa ban bubbu ba. Cikin Kitabul Iman, Bai Haƙi a Shu'abu ya ce duk sun kawo ta. A ƙarshen zance dai sai na Umar yake cewa falan ma kadima aka kawo mutum. Qala lahu, ya ce anta allazi tazumu annaka mu'minun, kai ne kake cewa kai mumini ne?
Qala na'am ya amiral mu'minin, ci ni ne. Qala wai haka, ya ce kai ka ci gidanku kake maimaita ta gabana, wai haka mimma zaka me hujjarka? Qala ya ce awalam takunu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ansafan, ba ku zama kaso kaso ba a tare da annabi, mushriki da munafiki da mumini duk kuna tare da shi? Qala na'am, ya ce haka ne. Qala fa min ayyihim kunta, ya ce a wani kasan kake kai? Famadda umarun yadahu ilayhi, kawai sai miƙa mar hannu. Hatta akhadha bi yadihi, sai da ya kama hannunsa a hannunsa ya riƙe, ma'ana ni ma muminin ne. To yan jama'a, da Allah wannan faɗi yana littafi, duk hukuncin sai da Umar ne. To ya za kuma a zo a ɗauko ana maganar Allah ya ce annabi ya ce, ko kuma magana ta ƙarshe sai na Umar ya ce. Ana kaga ai wasa da nasi. Ba muna ganin kaskantarsa ba ne, muna ganin hadafin mai abin shine su kan Sayyidi Ali. Cha ba a aiki da fatawarsa, ita ba ɗauke ta nasi ba, to ta sai na Umarun nasi ce. In Ibn Abbas din yayi, shi kansa sai na Umarun an gyara mai ya gyara, balle Ibn Abbas hadimansa dagi yake mai. Anan nake cewa ga wata jumla da na batta jiya in kawo. A wannan littafi na ɗabaqatu shafi'iyyatil kubra da 'yan salafiya suke hau hau da shi, suka ɗauko wannan magana, Allah na tubo da dai gata nan gata nan ce. Abin dariyar shi ne, ko kun san akwai jumla ta ƙarshe da suke ta datsewa ba sa ƙarasawa, wanda Subkin ya kawo? Ai kuma ya ce Sam'anin a wannan gun ya ƙara da wata kalma wadda take ƙari kan waccan da suke ta Ibn Taymiyyah da suke ta ihun ai Subki ya faɗa da haka ta tabbata. To kuma Subkin nan ga labazin da ya ƙara shi da shi bayan wannan kalma, ala anna Abubakar afdalu, Abubakar afdala min jami'i sabati fi kulli shay'in wa jumlatu man wusima bi qala Sam'ani ya ƙarasa da cewa wa jumlatu man wusima bin nifaqi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nayyifun wa 80 rajulan. Waɗanda aka sifanta da munafiƙai ne kiwai da annabi sun haura mutum 80. Domin kaga wannan tana nan ji tana cikin nukudodin da na so to lokaci, amma yanzu kalmar wannan da aka tambaye sai da Umaru ita ta sa ni ce to a shigo da ita wannan. To kun ga 80 ɗin nan da ɗoriya, musulmi na da haƙƙin su san su ko ba su da haƙƙi, alal aƙalla a daina faɗar su a ce radiyallahu anhu. Alal aksari in sun karu waya a ki karɓa, dan jarhi ne na manzala. In jarhin Yaya dan Ma'inu da Yaya dan Kaddanu da Ahmad dan Hanbali da ire-iren su na hana a karɓi hadisi, ya jarhin shugaban halitta. A gurguje jama'a saboda lokaci. Wa min hadha al-babi ruju'uhu ila fatawa Abdurrahman bin Auf. Akwai fatawar da yi sayyidina Abdurrahman bin Auf ya gyara mai, ya karɓi gyaran, ya gode masa. Mutum ne zo ya yi masa Sayyidina Umar tambaya, ya amiral mu'minin, ina da mace, na yi mata saki biyu a jahiliya, kuma yanzu gashi Allah ya shigo da ni musulunci, mun samu saɓani mata saki ɗaya, me matsayinta tare da ni? Sai na Umar ya shuru, da ƙarshe ce la amur wala anha, ba zan ce ta saku ba, amma ba zan umarni ka ci gaba da zama da ita ba. Sai Abdurrahman bin Auf yana gefe sai ya wubze ce laisa talaqu bil jahiliyyati bi shay, ka umarce shi dai kawai zauna da matarsa, wannan biyun da ya sun tuce ba su hujjar ka ya ce al-islamu yajibbu ma kana qabla, ce magana ta ƙare. Ya zo cikin Muntakhabu na 5 shafi 161 da Jauhari amma da Jababa ya kawo shi. Jama'a, waɗannan kaɗan ne kuma intikhab ne.
Akwai mas'alar ziyarar Baitul Maqdisi, sai na Umar bai yadda da ita ba. Yana bulala idan ka je. A Kanzul Ummal ya kawo yana zuwa ga Azruki juz'i na 8 shafi 157 cha anna Umara laqiya rajulain, ya haɗu da wasu mutane biyu. Faqala ma ce min aina antuma, daga ina kuke? Faqala suka ce min Baitul Maqdis, daga Qudus muke, al-Masjidul Aqsa. Fa'alahu ma bidurra, sai ko ya ɗauko kurhu shararrar ya zaro dorina. Faqala hajjun ka hajji baitillah, ita ma Qudus din hajji za a dinga zuwa kamar ɗakin Allah. Zai fara shimfiɗa musu, sai suka yi kima suka ce inna mujtazaini, anya ce ta biyo da mu muka ratsa, ba daga can muke ba, ratsuwa muka. Fa khalla sabilahu ma mai da bulalarsa cikin tamantaka. To a wannan fatawar tasa duk duniya ba ta kanta, domin ya inganta annabi ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, masjidul harami, masjidi haza wal masjidul aqsa. Annabi ya yi kwadaitar a daura siddi aje, da haka duk duniya akan haka take. Kenan ina ta ga Ibn Taymiyyah da har yanzu ni ga dalilai na, ni kuma zato na addini nan ba dadewar zamani ba ne, addini nan ba kalar fata ba ne, addini nan ba tsayin gemu ba ne, addini nan kace ga hujjata, ko Sayyidina Umar kaga ya kamata ya bita, ga tamna ta kawo. Daga da ya ce Ibn Abbas ba karɓar maganar Ali sai dai ta Ibn Umar, wannan me zai canja? Ga abin da yake littafai, ga maganar azumin watan Rajab da yake duka akai, in kai ya ce sai ka ci abinci, in baka ci bai ma duka. Ƙwarai Ibn Abi Shayba da Dabarani kamar da Hindi ya kawo a kanzu juz'i na 4 shafi na 241, Haisami a Majma'u Zawaid sha juz'i na 3 shafi na 191. Wannan ba zan tauna ta ba, na mata rubutu. Siyamu saharu Rajab sunnatun min as-sunan wa da'anu fihi su'u adab. Na kawo duk riwayoyin kuma na yi bayanin su a ilmance yasa. Kaga ya kamata shiga ciki. Wajen magana kawai nasbi ne yasa aka yi ta. In ba a samu alƙur'ani, in ba a samu dan dai a cire a kurusta wannan babban bawan Allah. Ina maganar dukan Tamimud Dari, ina suka kai ta? Akan me ya zana Tamimud Dari yana sallah? Saboda ya yi nafila bayan la'asar raka'a biyu. Haisam ya kawo ta juz'i na 2 shafi 222, ya ce rijaluhu rijalus sahihi. Magana ya zana Abu Tamimu yana sallah, marwaitan maganan nan rijalus sahihi ne, daidai suke da marwaitan Bukhari da Muslim. A nan yake cewa yadda hikayar ta a ƙarshe da ya zo ya dinga shimfiɗa mai kurhu, sai ya ƙi idar da sallah, sai ya ƙi katse sallah, sai masa nuni haka yana zauna jirani. Tamimu Dari yana ce mai ka jira ni, ba zan katsa sallah ba. Falamma faraga Tamimun min salati, da Tamimu ya gama sallah, qala li Umar, ya ce sai na Umaru, lima darabtani? Ya zauna ya jira, idar ya juyo ce mene ma ka kama ni da duka? Qala ya ce li annaka raka'ata hataini raka'ataini wa qad nahaytu anhuma. Wannan rakawoyin da kai ka san na hana ka zo kake, wannan ya na zane ka. Tamimu ya ce inni sallaituhuma ma'aman huwa khairun minka. To ka sani ina da dalili na na yi dan na yi wannan raka'a biyu da wanda ya fika. Sai ce sallallahu alaihi wasallam, sai ce to ka yafe ni. Wannan ta kusa faruwa da Hassanu ɗan Sabit. Kiris ya tadda shi yana rera waƙa a masallacin ma'aiki, ya daka masa harara. Ashabu sai hai sun kawo wannan, har Bukhari ya kawo. Ya daka mai harara, to sai gane abin da zai faru. Wab, sai Hassan ya ce kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairu minka. Kan ya kai ga zaro bulala ya ce waƙan nan ina yi a cikin gun nan a gaban wanda ya fi ka biya harare ni ba, dan kada kai ga zaro bulala.
Sai na Umaru bai ce masa a'a ai daga hadisi sai Qur'ani sai ni yadda Darimi ya ce ba, sai ce a to ai shikenan ci gaba da abinka. Ya fice ya tafi ya bar shi, ya ci gaba da waƙe-waƙensa. Yadda muke kullum muna yabansa sallallahu alaihi wa sallam, sunna ce a gabansa ana rerawa. A Zaidu dan Khalid al-Juhani shi ma ya sha bulala, kuma a ƙarshe yayi nasara kan sai da Umaru bayan muhawara, ya dinga zumbuɗa ma bulala yana nafila bayan la'asar, ya rabu da shi yana duka yana sallah, sai da ya idar ba da ma faraga sai juyo sai ce da sai na Umar, idrib ya amiral mu'minin ma shi ita, idrib ma shi duk daga ganin ne ka kuma duka na, amma ka sani fa wallahi la ada'uhuma abada, kana duka na ina kuma na rantsi ma da Allah ba zan dina ba. Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalliyahuma, na ga ma ake yusallihi ma yana sallatar waɗannan biyu a wannan lokacin da kace ba a yi. Haisami ci isnadin sa kyakkyawa ne. Abu Ayyub al-Ansari jama'a, ana cewa Sayyidina Umar yau ya rasu rahimahullahu ta'ala, la'asar na yi sai aka ga ya kama nafila, aka ce a dafa ba kai, sai ya ce ai mai dukan ya mutu, da haka yanzu zan yi abata. Kisar ralayya Shafi'i ya kawo ta al'ummu juz'i na 2 shafi na 189, ya maimaita ta na 5 shafi 210. Sayyidina Umar baya layya. An ce saboda me ce kar a ga ina a zaci wajibi ce, shi yasa bani. Kar a ga ina a zaci wajibi ce. An fahimci wannan. Haka Shafi'i ya kawo. Yana da hukunce-hukunce da yawa. Akwai sujudu sahwi, hukunci huɗu yayi, dukkan su malamai sun Musa su akan sujudu sahwi, kuma bai ya kawo su daki-daki a sunanu na 2 shafi 382, Suyudi a cikin Jam'ul Jawami'i juz'i na 4 shafi 113, Asqalani a Fatu na 3 shafi 169, afwan Muttaqi a Kanzu juz'i 300 shafi 321. Duk hukunce-hukuncen huɗu ba ɗaya da malamai suka karɓa, duk an juyar da su. Jama'a, ban wannan ina ta kawo muku mutum ɗaya ne a ciki wanda za a ce fitacce, sai ko a Tamimu Dari da shi Abu Ayuba da baya yi, da Zaidu ɗan Khalidu. Amma duk waɗannan abubuwan da nake gaya muku cikin nawakiru sahaba ne wanda ba a ma san su ba. In Allah ya ara mana numfashi bayan sallah za mu dawo ci gaba da Jawful Fara, ko in ce muqaddima, dan ba a fara Jawful Fara ba yanzu, muna muqaddima. To in Allah ya da mu za mu ɗora wajen bayanin wato to tsakaninsa shi kuma da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali ya aka. Ita ce amsar da take gaba yanzu. Mai sai shi Ibnu Abbas da aka ce baya karɓa gun Sayyidina Umar yake karɓa. To za mu ji shi kuma yadda yake biyayya mukhlisa ga Sayyidi Ali, bai taba aje kara ya ketara ba a fatawa. Sai a ce da Ibnu, in gaske ne misali magana Ibnu Taymiyyah, Ibnu Abbas ba karɓa ilman, sai a ce Ibnu Abbas ne hasara. Dan shi kansa Sayyidina Umaru yana cewa anta khairuhum fatwa, duk kafi su iyar fatawa. Sannan za mu ba da amsala ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta 10, ta 20, ta ba ma ya gyara mai ba, da kansa ya tafi inda yake same shi. Ko tarin caɓe ce kai ku nemo mana ɗan Abi Ɗalibin, zo warware mana ga fitina ta taso. Kai Allah kakka ya Allah kakka banni In dai ka san Ali zai riga ni tafiya, kar ka banni in fara yin gaba. Kar Allah ka banni abqani Allahu li mu'dilatin laysa laha Abul Hasan. Kar Allah ka banni in tadda musibar da za ta faru Abul Hasan baya nan. Ta wannan ita ce magana sa kansa. Wannan laula Umar la laula Ali la halaka Umar karama ce. Akwai riwayar ma da ke cewa ruddu jahalati ila ilmi Ali, kuma da jahilci na zuwa ga ilimin Ali ya maganin sa. Labuza labuza a riwaya daban-daban daban-daban daban yana ta godiya bisa la'ali'u na ulumin rasul sallallahu alaihi wasallam wanda yake karɓa bayan ba mu aiki gun imani. To yanzu mai cewa baya karɓa Ibn Abbas ba karɓa, wannan ba ya zama shashasha ba. Jama'a Allah ya nuna mana ya kuma kai mu lokacin. Lokaci ya shiga da yawa, gashi akwai na nisa. Na ga wasu ma suna sallama kamar mutanen Daura ne ko su mala Alfazazi. To saboda galiban ina cikin karatu ba na son mu buɗe ƙofar sallama kuma kamar dai abu da yake na jarirai daban ne, amma za ka ce ana karatu za a dinga sallama da jama'a zai dinga mantar da ni abin da nake. To Allah muna addu'a ga ayarin mutanen Daura da suka tafi ina karatu, yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya. Allah ya ba mu ikon ziyartar su a garin su. Baƙinmu na kusa da na nesa duk yadda suka zo lafiya Allah ya mai da mana lafiya. Zuwa ga baƙi gaba ɗaya yadda suka so lafiya Allah yaya yana nan? Yaya yana nan? Jama'a Maulana Sheikh Ibrahim Al-Mu'azzam ya albarkace mu da wannan halarta wannan mazauni mai albarka. To mai ashifa ma yana nan? Masha Allah. Ashe gurin ya yi cikakkwari. Gabas da yamma, kudu da arewa, da manyan ranakun sun bayyana a ciki. To muna gode Allah bisa arzikin da ya mana da zuwan har mai girma zanna? Masha Allah. Mai girma gado da masun Kano. To Allah ya saka masa da alkhairi da waɗanda suka tafi duka. Na'am. Maulana Sheikh Ibrahim Al-Mu'azzam zai fara mana addu'a. Amin. Al-Fatiha. Maulana Sheikh Asaba. Na'am. Ai baka ga a nan zaka yi lokaci malam za sai a rage lokaci. Goma gabe da nake da ita wuce tintin. Ni da ka sanar da ni an dan adjustin. Mun fahimce ka ba. Maulana Sheikh mai Ashafa. Amin, amin. Mai girma gado da masu. Eh? Na'am. An shafa? Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayatul Kursi. Allah. Falamma asafuna. Wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha. Yawma tubla. Yawma idhin Alam tara kaifa. Allahumma anta bi hawaijina alim wa ala qada'iha qadir wa alayka yasir faqdi hawaijana wa hawaij man awsana bi hawaijihi برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله العظيم والله أكبر. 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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله. الله أكبر، الله. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. يقلب بناني كفا وقال لي أصاب أخاك سم لا يجدي المنع. يقلب بناني كفا وقال لي أصاب أخاك سم لا يجد المنع. ولم تر عيني من أصيب بمثله وفي الدب لي 20 من بعدها 7. ألا يا ابن رشد لست أنساك كلما أتيت رباط الخيل في كعب روع. أبى الله إلا أن تكون شهادة ألا أيها الخواص لا بالك النجوم. أبى الله إلا أن يذل بك الذي أداين ما استغنى وأجابه الجمع. أبى الله إلا أن يراك معززا على رأسك التاج الذي ذا سدعو. يا رب جود وتقبل روحي ما دون أدنى نزف ولا تمنات الأبعاد ثم معنى. الله ولا تمنات الأبعاد ثم معنى. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saboda kun san an ce yaba kyauta tukuici, duk arzikin wannan alkhairi daga jami'u Sheikh Abdullahi Sika Allah ya kawo hasken nan. Wannan shi yasa nakan tausaya wa wannan babban zawiya sadda za ta dinga cin gunjin hailala ya dawo jami'u Amirul Jaish, ba kuma dawowa ba ƙaruwa ta yaduwar haske ne. To amma buƙa'u da ake zikiri sukan so su ma a kan sasa su. Daga jama'a, a albarkar da muka ɗiba a yanzu ta alƙur'ani da riyadul janna, a daure mu kwashi hasken mu kai wa jami'u shi Abdullahi Sika nan mu ƙarasa inda daga nan wannan haske ya dawo. Za mu tafi can, a can za a fata ta ƙarshe sai a sarra za mu shi Abdullahi Sika. Daga nan za mu shi Abdullahi Sika.
الله لا إله Tafsirin Jawful Fara zama na 24 kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiwar Raƙim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An gabatar da wannan zama ne yau ranar Litinin 19 ga watan 6 shekara ta 2017, inda wannan rana ta zama ita ce ranar hatama ta wannan wata na azumin watan Ramadana. Na jarin layar kodin santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukan sa unguwar Tudun Yola Jetpo Daurawa Funchos. Ma da zama na gaba.